Adadin waɗanda suka rasu sakamakon kifewar tankar mai a Jigawa ya kai mutum 153. Rundunar 'Yan Sanda a Jihar Jigawa da ke arewacin Najeriya ta bayyana cewa adadin mutanen da suka rasu sakamakon faɗuwar wata tanka ɗauke da man fetur ya kai mutum 153. Kakakin Rundunar 'Yan Sandan a Jigawa, DSP Lawan Shiisu Adam, ya ce mutum 100 sun jikkata kuma ana ba su kulawa a manyan asibitoci biyar da suka haɗa da asibitin Malam Aminu Kano da na Jahun da Nguru da Hadejia da kuma na Gumel. Tankar man ta taso ne daga Kano za ta tafi Nguru a jihar Yobe lokacin da ta ƙwace wa direban, inji kakakin 'yan sandan. Babbar jami'ar Hukumar Kiyaye Haɗurra a Jigawa, Aisha Sa'adu, ta ce hatsarin da ya faru ranar Talata a daren garin Majiya na ƙaramar hukumar Taura. Ta shaidawa BBC cewa ibtila'in ya faru ne bayan da direban tankar ya kauce wa wata babbar mota ɗauke da tumatir. Hakan ya sa direban tankar ya faɗa gefen titi har kan motar ya rabu da gangar jikinta, lamarin da ya sa fetur ɗin da ya ɗauko ya malale titin da kwatoci a gefen hanyar. Shi kuma kakakin Rundunar 'Yan Sanda a Jigawa, DSP Lawan Adam, ya ce bayan tankar ta faɗi sai mutane suka yi dafifi a wurin domin kwasan man da ya zuba a ƙasa bayan sun ci ƙarfin jami'an tsaro da ke korarsu a ƙoƙarin kauce wa tashin gobara. Shaidu sun shaidawa BBC cewa tankar ta yi kusan awa 2 tana ci da wuta kafin jami'an kashe gobara su yi nasarar kashe ta. A yanzu haka jami'an tsaro sun tsare direban tankar kuma babu abin da ya same shi. Hotunan da aka tura wa BBC sun nuna yadda aka lulluɓe gawawwakin mutane da ganyayyaki, yayin da wasu hotunan suke ɗauke da gawarwakin da suka rasa wasu sassa na jikinsu. Gwamnan jihar Umar Namadi da wakilai daga masarautar Dutse ne suka jagoranci jana'izar mutanen, tare da binne su a wani babban kabari ɗaya. Ko a farkon watan Satumban bana, irin wannan ibtila'in ya hallaka mutum 59 a jihar Neja da ke tsakiyar Najeriya, bayan da wata tankar mai ta yi karo da wata babbar mota ɗauke da fasinjoji da kuma shanu. Ana yawan samun faruwar hatsarin tankokin mai a Najeriya, musamman saboda rashin kyawun tituna da kuma tuƙin ganganci.